Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga tashar mu ta Kannywood. Zaɓaɓɓen gwamnan Adamawa kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP, wanda aka fi sani da Fintiri, ya yi jawabi a gaban manema labarai, inda ya alƙawari matuƙar ya samu damar komawa zai yi ayyuka daban-daban iri-iri, sannan zai ɗora akan waɗanda yake yi wanda bai ƙarasa ba. Sannan zai inganta harkar tsaro ba dare ba rana, ilimi ya bunƙasa. Kamar inda aka sani a Adamawa, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ruwan sha, harkar sufuri. Wannan alƙawari ne na zaɓaɓɓen gwamna kuma ɗan takarar gwamnan PDP. Haka ce ta sa 'yar takarar gwamna wacce aka fi sani da Hajiya Aisha Binani, 'yar takarar gwamna a jam'iyyar APC, ta yunƙuro da maganganu daban-daban akan ci gaban mata da matasa, harkar sufuri, harkar lafiya, harkar ilimi, wanda ita a ganinta wannan duk baya kan saiti, ya taɓarɓare. Babban burinta shine idan ta samu damar ɗanewa kan kujera ta inganta su domin kowa ya ji daɗi ya yi farin ciki. To fa, wannan muƙabalar ta ja hankalin mutane domin wannan zaɓe an riga an gudanar da shi, inda INEC ta kira shi da inconclusive, wanda bai cika ba. Haka ne ya sa INEC ta sa ranar da za a maimaita wannan zaɓe. Wannan ce ta sa maganganu iri-iri daban-daban take fitowa. Wasu na cewa Aisha ce za ta cinye wannan zaɓe, wasu kuma na kiran ina gwamna Fintiri shi zai koma kan mulkinsa. To, 'yar manuniya ce dai za ta nuna. Duka wannan daɗaɗɗen labarai suna zuwa muku ne daga tashar mu ta Kannywood. Kai dai mai sauraro ka biyo mu. Ka ƙulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood domin sanar da kai daɗaɗɗen labarai a koda yaushe. Kar ka manta ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora.